Masoyin Allah ne shi. In ka ƙi masoyin Allah, in dai masoyin Allah ne ka ƙi shi, to yaƙi kake da Allah. Shi yasa babu abin da yake sawa Ubangiji yaƙi da mutum, ya shirya yaƙi da Allah, daga cin riba sai yaƙi da waliyan Allah. Shi ne ke cewa man adali waliyan faqad azantuhu bil harbi. Duk wanda ya gaba da masoyina, in ji manzon Allah yake faɗa hadisin kudusi, duk wanda ya gaba da masoyina, Allah na cewa faqad azantuhu bil harbi, ina sanar da shi zami yaƙi da shi. Shi yasa wallahi ka kiyayi yin gaba, yin yaƙi da wanda Allah ya yarda da shi, ka kiyayi wannan. Shi yasa mutum ya kiyaye taɓa alfarmar musulmai, mutum ya kiyaye taɓa, in aka ce wannan musulmi ne to baka san tsakaninsa da Allah ba. Kar harshen ka ya saba wato da taɓa wato mutuncin musulmi. In dai wannan masoyin Allah ne, to tunkararsa da yaƙi, wallahi gwanda ka tunkari aljanun duniyan nan da yaƙi akan ka tunkari wanda Allah ya yarda da shi. Domin yaƙi da shi yaƙi ne da Allah. Ba a yaƙi da waliyin Allah. Yawa balantana kuma cikin masoya Allah wanda suke manyan su irin sahabban manzon Allah, ko ku Ahlul Baiti, ko ku manya manyan bayan Allah wanda aka san su, aka yi musu shaida da wulaya, a ce ka taba su to ba za ka kai ba. Isa mu kiyaye, a dinga kiyayewa, a dinga kiyaye harshe.